Ramadan, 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 ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. خير الشهور ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin majalisin watan Ramadan, wanda yake tattauna batutuwan da suka shafi wannan wata mai albarka. Har ma mukan tattauna wasu batutuwan da ba su da alaka da Ramadan, kamar yadda yau da izinin Allah za mu duba wani maudu'in wanda bai da alaka da Ramadan. Yan uwa masu kallo da sauraro, sanin ku ne cewa ba zai taɓa yiwa al'umma ta tafi ba tare da jagora ba. Ko da mutum biyu ne suke tafiya, an ce akan so su naɗa wanda zai jagoranci wannan tafiya. Ballantana a ce al'umma, ko kuma a ce a fara daga unguwa, a ce local government, a tafi kan jiha, a tafi kan ƙasa. Da haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, jagoranci yana da muhimmanci, shugabanci yana da muhimmanci, sannan kuma yana da asali a addinin Musulunci. Da haka a yau da izinin Allah za mu duba shugabanci na gari, haƙƙin shugaba akan wanda ake shugabanta, sannan kuma haƙƙin wanda ake shugabanta akan shi shugaba, inda za mu tattauna wannan maudu'i tare da manya-manyan malaman namu wanda suke tare da ni a cikin ɗakin shiri. Ina tare da Malam Sheikh Shu'aib Abubakar Idris. Malam, muna sake jaddada marhabin da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sai Malam Ahmad Musa. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ta yawa masu kallon mu da sauran wannan shirya na zo mu kai tsaye ne a inda wanda suke nesa ga akwatin talabijin ɗinsu za a iya sanar da su cewa za su iya kallon wannan tasha mai albarka kai tsaye a shafinmu na Facebook. Ga wanda baya da shafin, idan ya shiga a Facebook sai ya rubuta a wurin bincike Africa TV Channel 3. Idan shafin ya zo maka sai ka latsa ina so ko kuma like, sai ka kalli shirin wannan shiri kai tsaye da izinin Allah. Ko kuma a shafinmu na YouTube, shi ma za ka iya shiga a shafinmu na YouTube inda za ka iya kallon wannan tasha mai albarka, ko kuma a application ɗinmu wanda idan ka shiga a cikin Play Store ka rubuta Africa TV zai zo maka, sai ka saukar da shi, sai ka kalli wannan tasha da izinin Allah kamar kana gaban akwatin talabijin ɗinka. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, muna da wasu 'yan tambayoyi da za mu yi kafin mu ci gaba wanda suka turo su a shafinmu na Facebook a satin da ya wuce ba mu samu muka karanta su ba. Da haka za mu karanta su kafin nan sai mu shiga cikin maudu'in namu da izinin Allah. Malama Maryam daga Kano take cewa assalamu alaikum malamanmu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Tambayar da take shine cewa idan ta zo sallan tarawih ta iske an yi raka'a huɗu, to shin za ta ranka wannan raka'a huɗu ne bayan an gama, ko kuwa abin da ta iske shi za ta yi ta sallame ta a gama tare da ita? Da fatan malaman sun fahimci wannan tambaya, Malam Shu'aib.
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To anan kafin mu amsa tambayar ta kai tsaye shine, wato ya danganta ga halin da ake ciki. Ta misali, idan raka guda huɗu da suka tsere mata ana samun rata kafin a kawo a shiga wata sallar, ta inda za ta iya samun dama ta kawo waɗannan raka'o'in ba tare da wato an shiga wato ci gaba da sallah ba, to za ta iya, saboda dai akwai dalilai da suke gwada cewa annabin Allah yakan rama nafila. To amma in ya kasance za ta shagala da ramako kuma can kuma a ci gaba da sallah, to ta ajiye batun ramako din ta ci gaba da sallah tare da limami har a gama sallah da ita. Wannan shine. Amma ramakon dama ba wajibi ba ne akan ta, ba kamar sallan farilla ba ne. Kawai min babi cewa wato ta samu ita ma dai wa'annan raka'o'in da aka samu, shine kwadaitarwa cewa wato inda dama din ta kawo waɗannan raka'o'in da suka sai mata. Amma in kuma zai zama ya harɗe da sallan da ake yi, to ta aje batun ramako ta ci gaba da sallah tare da limami, abin da ta samu Allah ya ba da lada. Kuma dalili kuma faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata sunan Abi Dawud, hadisin Abi Dharr, Da yake cewa man qama ma al-imami hatta in sarafa kutiba lahu aw husibat lahu qiyamu layla, wato wanda ya tsaya tare da liman har ya idar da sallah, to za a rubuta masa wato kamar wanda ya raya daren gaba ɗaya. Kaga ba a ce tun farko ba, in dai mutum ya samu har dai aka kammala tare da shi, to insha Allah ana masa tsammanin zai samu wannan wato falala da aka faɗa. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya samu. Sai Malama Humaira Muhammad Sani take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tana tambaya ne akan sallar nafila, shin yadda ake bayyana karatu a sallan farilla haka ake bayyana sallan karatu a cikin sallan nafila?
Na'am, an tambayi Aisha radiyallahu anha, hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud ko hadisai ma. An tambayi Aisha yanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallar sa, shin yana daga murya ko baya dagawa? Sai take cewa wani lokaci yakan bayyana, wani lokaci yakan ɓoye. Haka an tambayi Abdullahi bin Abbas har yanzu a cikin sunan na Abi Dawud, ya annabin Allah yake sallah, yake cewa yakan daga murya ta inda wanda yake cikin ɗaki yakan ji shi, wanda ko yake wajen ɗaki ba zai ji shi ba. Haka kuma hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Qatada, wata rana annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita cikin dare, sai wuce Abubakar yana sallah ya ɓoye muryarsa, wato yana yin sallah a sirce. Ya zo kuma yana wucewa daura da gidan Umar, ya je shi, shi kuma ya ɗaga muryarsa sama. Da aka wayi gare suka haɗu, yake cewa kai Abubakar, na wuce kana sallah ka ɓoye muryarka, me yasa? Yake cewa ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, na ji yadda wanda nake ganawa da shi, yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Kai kuma Umar, na wuce ka ɗaga muryarka sama. Yace annabin Allah, na yi ne don na kori shaidanu na kuma tada wadda yake wato ya gafala. Sai annabin Allah ya ce kai Abubakar, ka ɗan ɗaga muryarka, kai kuma Umar ka rage naka muryar. Wanda kenan ɗagawa ɗin wato mutum ya ɗaga daidai gwargwado ta inda ba zai zama hayaniya ba, kenan ana iya ɗagawa. Kuma akwai hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha take cewa wata rana annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi qiyamul laili, bayan ya kammala ya zo ɗaki ko kuma a ɗaki, sai ya je Abbad yana sallah a masallaci, yana karanta surar da annabin Allah ya karanta. Ya ji ya karanta wata ayan da annabin Allah ya manta ta, yace rahimallahu abbadan zakkarani ayatan kuntu asqattuha, wato Allah ya rahama wa Abbad, ya tunatar da ni wata ayan da na manta da ita. Haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Musa.
Ina ga tana magana kan nafila rana ne ko?
Tana magana ne akan bayyana karatu a cikin nafila, shin yadda ake bayyanawa
Nafila da rana,
Eh
a sallan farilla haka ake bayyanawa a nafila, kusawa'un da rana ko da dare.
sawa'un ko da rana ko da dare.
na'am, wannan shine. Saboda haka batun bayyanawa wannan ya danganta, sawa'un ko da dare ne ko da rana ne. Wato an fi dai malamai sukan yi kiyasan sallar rana da sallar rana, wato tunda sallolin rana akan yi su a ɓoye, sukan ce ai na filfili a ɓoye.
Yani sallan farilla alal misali za a iya bayyana da rana? Eh, na'am.
Wa in kana sallan rana ɗin ma wani lokaci annabin Allah yakan ji yadda mutane. Saboda ka dai almuhimma wato in ma sallan dare take tambaya, to wannan ya tabbata cewa akan ɗaga murya daidai gwargwado. Sallar rana kuma akan yi shi a asirce, akan ɗan ɗaga dai mutum ya dai ji yadda kansa.
Amma abun nan abun da aka saba shine yin sallan asirce, sai dai kamar da ka faɗa bayyana ɗin ba ko da wani lokaci ba.
Shi ne nake faɗa, ai dalilai sun gwada cewa za a iya bayyanawa, za a iya ɓoyewa.
Na'am.
Saboda haka wato mutum yakan yi duk wanda ya yayi.
Na'am.
Almuhim wannan shine abin da za a fahimta a waɗannan wato abin nan. Sai dai la'alla Malam Ahmad yana da ƙarin bayani.
Alhamdulillah.
To na bari mu bashi tambayar Malam Ibrahim. Ban ga Ibrahim Zarak yake nufi ko Zara.
Na'am.
Yake ce assalamu alaikum malam, ina da tambaya akan mutum ne yana azumi sai barci ya ɗauke shi sai ƙarfe 9 na safe, to ya sallan shi take? Daga naku Ibrahim, Libya, Tripoli.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Allahu alaihi wasallam.
Amma ba'd. To bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. A tambayar Malam Ibrahim cewa daga Libya cewa ya kwanta bacci da dare, bacci ya ɗauke shi, bai sahur ba, bai samu sallah asuba ba, sai 9 na safe ya tashi.
Daga Libya.
Lokacin da ya tashi 9 na safe lokacin sallar shi kenan, kuma bai laifi ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, don manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya faɗa cewa an ɗauke alƙaluma daga kawunan mutane guda uku: mai bacci har sai ya farka, mahaukaci da ya samu lalurar taɓin hankali sai ya samu waraka, haka nan wanda aka tilasta shi kan wani abu Wannan ba su yi laifi ba. Manzon Allah mai tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ya tafi tafiya anguwa da shi da sahabbai, suka yi ta tunanin dare ya ja, mu kwanta ko mu haƙuri sai mun yi sallah, mu kwanta ko mu haƙuri sai mun yi sallah. Bilal ya ce a tsaya ni ku kwanta duk zan tashi kowa, zan tashi kowa. To suka kwanta gaba ɗaya sai dai zafin rana ya buge su, da Bilalin mai tada mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi tashi Bilal ya ce ya aka yi haka kace zaka tashi mu kuma gashi.
Mm.
Bilal ya ce subhanallahi, lallai shaidan ya yi aikin shi a wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa jama'a suka shirya, aka yi alwala, aka yi rakawoyin alfijiri, aka yi komai, aka yi sallah a lokacin yadda ake yin sallah. Saka babu wani laifi, lokacin ne lokacin yinta, ko da ya wuce lokacin bai yi laifi ba, sai kawai in ya ganganta kila yana dan jin kiran sallah ya dan sake juya kwanciya, wani abu ne na da gangan haka, amma dai shafe shi aka yi shaf, lafiya lau, ba wata matsala.
Mm. Sai bari in ɗan taɓa. Eh.
Azumin shi yana nan tun da ma can ya koro niyoyin shi tun daga can, ba wani abu ya yanke ba, bai taba azumin shi ba ko kaɗan.
Kar wani ya ji an ce ayi ba laifi ya ta sharara bacci ko da yaushe.
Eh, ta sharar bacci to. To in dai mutum ya ganganta wannan to kaga wannan abin nan. Amma dai wanda misali ya saba ya tashi ya sallah asubahin yadda ya kamata kan kari, kuma yana damuwa akan ta da ita ya kwanta a zuci, hakan ta faru aka shafe shi lafiya lau, ba wani abu insha Allah.
Mm. Mm. To Allah ya samu dace.
Allah ya karɓa.
Sai malamai, bari mu dawo akan maudu'in mu. Shugabanci na gari. Shugaba, shugabanci. Me ake nufi da shugabanci, malam? Malam Shu'aibu.
To alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Idan ana maganar shugabanci, la shakka farkon abin da zai zo wa mutane shine mutumin da aka ɗora shi akan wani kula da wani ko jagorancin wani abu. To a nan idan aka kalli shugabanci, wato yakan yi ya zama na shi mutum kansa shugaban kansa ne. Akwai shugabancin da ba sai an naɗa ka ba, akwai shugabancin da kuma naɗa mutum ake yi. Wajen naɗa shugabancin kuma hawa-hawa yake, kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, wato shugabanci mataki ne, wato mataki mataki yake. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in.
Mm.
Kaga ce gaba ɗayan ku masu kiwo ne, wato shugabanni ne kenan.
Shugabanni.
Kenan ashe nan kowa sai ya duba ya ga a ina yake shi ɗin a cikin shugabancin da aka bashi. La shakka kai shugaba ne a karan kanka, akwai amanonin da aka baka ka kula da su na jikinka, kai shugaba ne. Sannan akwai waɗanda suke ƙarƙashin ka. Saboda ka annabin Allah ce kullukum ra'in, dukkan ku masu kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowa za a yi masa tambaya akan abin da aka bashi kiwo. Sai ce shugaba na gaba ɗaya na mutane wanda aka naɗa shi,
Kusan wannan shi za mu mai da hankali a kan shi.
wadda yake mutane wato shine jagora, imma ya zama shugaba na gaba ɗaya na kasa, ko kuma shugaba na jiha, ko kuma mataki na local government, ko mataki na wato abin nan.
Mm. Unguwa.
Sa'annan a zo batun sarakuna, sa'an nan a zo batun gida, sa'an nan a zo batun ma'aikata, a zo batun kowa dai shugaba ne a inda aka ce kai shugaba. Bayan wato shi shugaba akwai wakilci, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala shine shugaban komai na duniya, na halittu gaba ɗaya. Amma a haka ya naɗa mala'iku ya ba su ayyuka, kuma mala'ikun nan yakan tambaye su, kowa ya tura shi gurin aikinsa, bayan Allah ya san abin da ke gudana, yakan tambayi kowa ya ce masa to kai me kai, menene report ɗin da ka taho da shi? Kowa ya zo ya ba da abin da aka bashi shugabanci. Shi sa Allah ya sifanta su da cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Ma amarahum wa yaf'aluna ma.
Kaga kenan Allah a wannan tsari Allah ya gwada mana yadda ake shugabanci. Bayan shi Allah ya san komai, amma sai ya naɗa mala'iku, kuma bayan ya naɗa su sai ya sanya kowa yakan tambaye shi cewa me ka je kai, me ka je ka tarar, wane da ka je ko su wane da ka je gurin su me ka samu suke yi. Saboda haka haka ya gangaro bayan shi shugaba na gaba ɗaya, kamar yadda kace shine maudu'i.
Mm.
Sannan aka zo ga mai gida, shugaba ne akan gidansa. Haka matar gida shugaba ce akan 'ya'yan mijinta da abin da ya shafi cikin gida ɗin. Wato shi namiji shugaba ne abin da ya shafi cikin gida da kulawa da tarbiyya, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Wa ahlikum nar.
To ita kuma shugaba ce ga abin da ya shafi cikin gida na abin da
Ita ma tana zamanto kamar tana wakiltar shi kenan, shi mai gidan.
tana ita shugaba ce. Ita ma akwai shugabancin da aka bata na kulawa da yara, kulawa da abin da ya shafi abincin gida, wa ya shigo gida, wa ya fita daga gida, Ya ake gudanar da abubuwan cikin gida, mijinta baya nan, lafiyan yaran, wanda wa'annan duk abubuwa ne da in muka biyo diddigin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bayyana wannan.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan aka zo wajen bawa ko kuma wato wadda aka ɗauke shi aiki. A nan asalin bawa dama mai kulawa ne da dukiyan mai gidansa. Shi ce shi wajibinsa shine kulawa da dukiyan mai gidansa, duk wata amana da aka ɗora masa na abin da ya shafi dukiyan mai gidansa, shi kuma za a tambaye shi akan wannan kiwo da aka bashi. To haka dai annabin Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati.
Kaga abun akwai faɗi gare sosai, ko ne zai iya za ta iya faɗa kan shi.
Saboda kai yawa, saboda haka babban wato da kace na farko za mu duba wancan, dama kowa a kwakwalwansa in an ce shugaba shi sai ya manta da kansa, ya manta da nashi wajibin da aka bashi, yana kallon wancan kaɗai shine shugaba.
Eh, eh, sai ya manta da kanshi. Ƙwarai. Mm. Mm.
Shi yasa muka kawo cewa ya kamata kowa ya fahimci cewa fa akwai shugabanci a kansa.
Na'am.
Wanda kuma abin da zai daɗa ƙarfafa haka hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisi Abdullahi bin Amr bin al-As, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muqsituna ala manabira min nurin inda Allah an yaminir Rahman alladhina ya'diluna fi hukmihim wama walau wa ahlihim wama walu. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ce masu adalci, wato cikin shugabanni, wato masu adalci suna kan wani mimbari na haske a gefen daman Ubangiji, kuma dukkan
Salam. To malam, ina wannan duk da za mu zo mu duba a cikin haƙƙin shi shugaba akan wanda yake shugabanta, wanda zai iya shigowa a ciki ko kuma?
na'am, zai shigo, amma abin da nake son faɗa a nan shine ƙarshen hadisin ya gwada cewa waɗanda suke adalci akan abin da suke shugabanta, abin da suke hukunci na kansu ne ko na iyalansu, wanda wannan ya game kenan gaba ɗaya.
Mm. Na'am. Mm. Ya game gaba ɗaya.
Wannan adalcin kenan ana bukatan kowa akan abin da aka bashi yi adalci, hatta a jikinsa akwai abubuwan da ake bukatan yi musu adalci. So wannan dai a taƙaice akan wannan, wallahu ta'ala alam.
Jazakumullahu khair. To malam, idan muka duba, na san dai kawai ba za a ba mutum shugabanci haka ba ce ya jagoranci jama'a, sai an duba wani siffofi da yake da su wanda za a ce eh lalle wannan zai iya shugabantar mutane.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Haka ne, wato kamar yadda malam ya gabatar, sha'anin shugabanci wani lokaci abu ne wanda ke zuwa wato bisa shiri da tsari. An shirya haka, Allahumma ko a mutane ko a yanayin wato Allah Tabaraka wa ta'ala da halittun shi. In har ta kama za a yi zaɓe, a ce za a zaɓi shugaba, wannan zaɓen shi za a yi, yana da qualities wanda Allah ta'ala ya sanya wato kamin a bashi shugabancin ya zama ya cika su. Ma'aiki mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi kuma ya sanya waɗansu qualities ɗin wanda za su haɗu. Wancan ga can a cikin suratul Baqara, za da hu basatan fil ilmi wal jism, wato Allah Maɗaukakin sarki ya sanya Taluta ya zama shugaba ga al'umma, sannan Allah ya ƙara mashi wato basta ayyalwa a cikin wato gwabin jiki. Gwabin jiki, Allahumma ko da ka ɗauke shi da ma'ana cewa girman jiki, ko kuma a training na jiki da lafiya da sabawa da juriya. Ana iya samun mutum wanda ke da ƙaramin jiki amma ya samu sabawa da juriya da ƙwarewa ta gwagwarmaya.
Mm.
Ana iya samun mai babban jikin da yake ana cewa to abin nan shi ƙarfin yana da matuƙar muhimmanci a cikin sha'anin shugabanci.
Mm.
Sannan a samu ilimi. Sannan in hali ya yi kamar abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya tambaya game da sha'anin shugabanci, ya ce ij'alni ala khaza'in al-ard, ka sanya ni in zama shugaba akan sha'anin abin nan. Sai ce inni ali hafizun alim, wato ina da amana wato ta kiyaye abin in an bani, sannan kuma alimun ina da sani.
Hafizun alim. Mm.
In ka haɗa wannan qualities Qur'ani kawo guda guda uku kenan. Manzo Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ambaci waɗansu qualities wato game da shugaba. Kamata a ce shugaba lalle ya ɗauki waccan sifa ta maganan wato basda fil jism, wato ai ya zama jarumi ne. Sai wato ya zama ya ɗan kaman zobe daga wancan kai tsaye, wancan basda fil jism, wannan kuma a kawo jarinta. Ana son shugaba ya zama wato mutum ne mai baiwa, wato wanda yake yana da hannun baiwa, mutum ne mai bayarwa, wato abin hannun shi bai tsone masa ido ba, da zai zama suna ta kara ƙauna da shi da talakawansa a cikin magana a ci a ci. Sannan in so samu ne, wato ana so a samu shugaba wanda yake adili ne, kamar yadda malam ya gabatar, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da Ubada dan Samit ya rawaito, abin nan wato riwaya ta Imam Nasa'i ko Bukhari da Muslim ya rawaito a riwaya ta Abu Huraira, sab'atun yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluhu, yace imamun adilun, shugaba adili. Shi aka fara faɗa, a samu shugaban nan adili ne, wato yana da insafi, yana da adalci, ana buƙatar haka nan. Wancan faɗa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai baiwa, mai baiwa. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a wato riwayar Bukhari da Muslim, wanda shi ma Abu Hurairah ya rawaito shi, cewa wato innakum la sataharsuna al imara wa takunu alaikum hasratan wa nadamatan yawm al qiyamah. Yace ni'mal murdi'atu wa bi'sal fatimatu. Wato za ku yi ta gaganiya kuna son a baku shugabanci, a baku shugabanci, amma lalle wato zai zame gare ku nadama da tashin hankali in alkiyama ta tsaya. Amma madalla da uwa mai ba 'ya'yanta nono, kuma tir da uwa mai yaye 'ya'yanta ba su isa yayi ba. Ai ma'ana madalla da shugaba mai baiwa, mai ba talakawan shi abin da ya kamata, sifa ce ta shugaba. Kuma tir da shugaban da ke rirriƙewa, ya riƙe ya riƙe. Ba a son shugaba ya zama yana da sifa ta riƙewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya zo wajen shi ya ce, annabi Allah, ka ba mu abin da Allah ta'ala ya sa cikin hannunka na fai'i da dukiyar baitul mali sauransu. Ya ce ba komai a ciki. Ya ce na rantse da Allah ba zan iya aje sisin kwabo a cikin baitul mali ba, akwai musulmi ɗaya na jin yunwa, ba zan yi haka ba, ba komai a ciki, da akwai da na kwasa na baku. To ba kyau shugaba ya sa dukiya ya kulle ya garkame shiru, ga talaka suna jin yunwa, ga wahaloli sun ishi mutane, bai kamata ba. Shugaba mai baiwa mai bayarwa shi ake buƙata. Wannan su ne sifofi da ya kamata a samu na shugaba.
Na'am.
Wallahu alam.
Ban san ko malam yana da ƙarin abun nan ba akan taliki akan maganar malam.
To alhamdulillah, hakikatan waɗannan su ne wato sifofin da ya kamata a kula da su, saboda wato ana nufin wato shugaban da ya kamata a zaɓa, ƙari akan abin da ya zo a Ƙur'ani can kissan Annabi Musa alaihi salam cikin suratul Qasas, lokacin da bayan ya shayar da wato waɗannan 'yan mata da ya samu suna ƙoƙarin sun ja gefe, ya shayar da wato tumakinsu, suka je suka ba da labarin mahaifinsu ya nemi cewa Annabi Musa ya taho.
Mm.
Lokacin da ya taho, ɗayansu ce qalat ihdama ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyyu al-amin.
خير من القوي
To waɗannan sifofi ne da za a ƙara cewa bayan wancan ƙarfin jiki wanda malam ya faɗa, ƙarfin jiki akwai kwarjini. To yana da kyau shugaba ya zama yana da kwarjini ta inda wato ko da ɗan firit ne shi, to wato da ya yi magana ko kuma abin nan zaka ji tsoronsa ya shiga zukatan mutane, ta inda wato jad ne wajen umarninsa da haninsa.
هيبة. In ka gan shi ne.
To a nan sa'an ya zama mai amana. Wato amana yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata shugaba ya sifantu da shi, wanda la shakka duk wato shugaban da bayi da amana, annabin Allah hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Ma'qal ibn Yasar, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani mutumin da Allah ya shugabantar da shi wani abu na musulmi ya mutu yana mai ha'intan su, Allah ya haramta masa aljanna. Saboda haka kaga haka kuma hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, wanda akwai kissa, amma dai hadisin take cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shugabanci mutane ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa, wanda ya sassauta masa, Allah ka sassauta masa. Kaga kenan wannan kenan. Na biyu, ƙari akan haka, ya zama mutum ne da mutane ke son sa, ba mutumin ne wanda mutane ke kinsa ba, hatta a sallah, hatta a jagorancin ibada. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a sunan Abi Dawud ya ce bai halatta mutum ya jagoranci mutane alhali suna kinsa, balle kuma a wannan shugabancin. Shi yasa hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Auf bin Malik, da yake cewa khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna lahum wa yusalluna lakum, wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tad'una wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Yace mafi alkhairin shugabanninku su ne wadda kuke son su suna son ku. Wato ya zama akwai soyayya, kuna musu addu'a ta alkhairi, suna muku addu'a ta alkhairi. Mafi sharrin shugabanninku su ne waɗanda kuke kinsu suna kinku, kuna la'antansu suna la'antanku. Kaga kenan ya kamata ya zama na cewa wato akwai soyayya tsakanin shugaba da wadda yake shugabancinsu.
Wannan alama ce ta shugaba.
Na'am,
Duk da wani lokaci ka san zamani yakan juye malam, sai ga Shugaban da yake son ya ɗan yi gyare-gyare ya saisaita mutane, sai ka ga duk da cewa yana kan hanyar daidai, amma kuma sai a ringa kinsa.
na'am,
Bari mu je dan hutu rabin lokaci kaɗan, sai ka yi taliki a kai. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je mu ɗan huta kaɗan sai mun dawo.
Shuhuri ya iso, sai mu shirya domin ibada, ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
رمضان الشهر الحبيب.
نور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Tafɗi jam, shin ko ka san labarin Nurul Haq? Nurul Haqi wata irin makarantar kwana ce ta farko a Najeriya mai haddatar da yara 'yan shekara 3 zunzurutun madarar Alƙur'ani a cikin shekaru 6 ta hanya mafi sauƙi da kuma salo na zamani, tare da kammala karatunsu na firamare suna 'yan shekara 12.
Gwanin ban sha'awa, harshen Larabci kuwa tana kan gaba, ta yadda cikin 'yan watanni yaro zai fahimci Larabci tamkar yana a Madina.
Nurul Haq ta tanadi jigajigan malamai gwanayen Alƙur'ani da suka tumbatsa a kogin ilimi daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan. Bugu da ƙari, ilimin zamani wato boko ba a barta a baya ba, ta yadda akwai malamai na wannan fage masu digiri har da digirgir.
Daɗi da ƙari, Nurul Haq makaranta ce ta kwana, ta tanadi wurin kwana na alfarma, abinci na alfarma sau 5 a rana, sutura mai ƙayatarwa da ban sha'awa domin yaranku. Nurul Haq tana da shaidar kammala karatu karɓaɓɓiya a idon duniya, ta yadda yaranku za su samu karɓuwa a kowace jami'a a duniya. Za ku iya samun takardar neman fara karatu wato fam akan kuɗi ₦5,000 kacal a farfajiyar makarantar da ke layi na 7, gida mai lamba ta 54 GRA da ke kan titin Dimoye Adegboye, kan babbar hanya mai zuwa Ife, da ke katafariyar ƙaramar hukumar nan mai suna Ofa a jihar Kwara. Kuɗin makaranta kuwa ₦250,000 ne a kowane zangon karatu wato tam.
Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar shahararren malamin addinin musuluncin nan, limamin masallacin Fuad Lababido Islamic Center da ke Abuja, wato Sheikh Tajuddin Bello Adebu, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08038882725 ko kuma 08064207767, ko ku ziyarci shafinmu na yanar gizo wato website www.nurulhaqquranicanarabicschool.com ko kuma email info@nurulhaqquranicanarabicschool.com.
Kar ku bari a baku labari, sai kun zo.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko, riwaya ta Hafs an Asim.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Sai riwaya ta biyu, riwaya ta
غير الشهور يا Sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
Barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin. Sun yanzu muna cikin shirin majalisin watan Ramadan, abin da mu yadda muke tattauna shugabanci na gari tare da wannan manya-manyan malamai namu. Malamai, muna sake jaddada marhabin da ku. To malam, kafin mu je hutun rabin lokaci kana magana akan siffofin shi shugaba ya zamanto ana son sa. Shi ne ce wani lokaci za ga duk da cewa shi shugaba ne yana ƙoƙarin kawo gyara da sauransu, amma duk da haka za ga ana ƙinsa. Meye ƙa'idar da za ta nuna cewa son shugaba alal misali?
To alhamdulillah, abin da ake nufi a nan, wato ya zama ana son sa yana son shi, shine adalci da ya kamata yi wa kowa. Ba so ne wanda ni zan riya wa kaina ko kuma kai ka ce kana son sa saboda kaza. Akwai sifofi da addini ya ɗora na shugaba.
So na zuciya masa.
Misali, akwai wanda Malam Ahmad ya faɗa, wanda hadisi ya tabbata cikin Sunan na Abi Dawud, hadisin Abu Maryam ya zo gurin Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, yake ce masa akwai hadisin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa duk wani shugaba da ya sanya shamaki tsakaninsa da wanda yake shugabanci da kuma jin kokensu da biya musu bukatunsu, to Allah sai ya sanya shamaki tsakaninsa da bukatunsa, tsakaninsa da shi ranar tashin alkiyama. Kaga a nan shi idan muka ce a so shugaba, akwai abubuwan da duk mai hankali ya yarda cewa in shugaba ya yi su, waɗannan abubuwa ne da suka shafi rayuwan kowa, da wadda yake da hali da wadda yake talaka da wadda yake ya san cewa wannan shine adalci, an yi abin da ya kamata. Akwai kuma wanda abin da ni kawai ya shafa. Misali, akwai wani abin da da nike akai kuma a tsari na shugabanci kuma haka yake, duk wanda yake barna shi kansa yana gani yana kan abin da yake daidai. Dalili kuma Allah ya faɗa mana a Qur'an, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun.
Qalu inna
Haka Fir'auna ya ce, wa qalu dharuni aqtul Musa wal yad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad.
aw yuzhira fil ardi fasad.
Dama ya danganta ga yadda tafiyar da mutane suke a kanta kafin aka samu wannan. Kaga irin tafiyan Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya zo zai kawo gyara, mai Fir'auna ya ce masa? Ku ƙyale nin kashe Annabi Musa. Dan me? Me dalilinsa? Yani ya ce masa inni akhafu an yubaddila dinakum, ya canza muku abin da kuke akai, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko ya bayyana fasadi a bayan kasa.
Dinakum.
Kaga ashe nan duk wanda yake son islah ko yake son gyara, to ya shirya cewa dama akwai wannan abin da ake nufi so ɗin nan ya zama so na gaskiya na adalci, ba wai a'a ya kasance kowa da kowa ya so ka ba. Ai baya yiwuwa, ba yiwuwa a ce abin nan. Abin da muke abin nan a nan shine wato ya kasance abubuwan da suka zamana lalura na rayuwar waɗanda yake jagoranci ya biya musu waɗannan lalurori, abin da muka sani na abin da ya shafi wato security su, wanda za mu ɗauko annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik ya ce wata rana an ji wani ƙara a Madina.
Tsaro. Sallam. Tai malam, ina ganin bari za mu sake dawo a kanka, mu koma ga Malam Ahmad.
Tayyib.
Malam Ahmad, kai magana a cewa shugaba kada ya zamanto yana riƙe, kada ya zamanto kankamau. A wani lokaci ne, ko in ce meye ka'idar ya kasance mai bayarwa, kada ya kasance mai riƙewa?
Eh, gaskiya ne. Wato kusan abin da ke akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya goranta ma wato Qurayshawa sakamakon fatali da suka yi da kira da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Allah ta'ala ya faɗi wato alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjin faja'alahum ka'asfin ma'kulin li ilafi Quraish. An ce sura guda ce raba ta biyu akai, faja'alahum ka'asfin ma'kulin li ilafi Quraish.
Tai malam, bari mu karɓi wani kallaye sai mu dawo kan shi wannan layin.
Na'am, na'am.
Assalamu alaikum.
To ina ganin layinsa ya yanke, Malam Mukhtar daga Libya. Da fatan za ka sake kira.
Allah ya darkake makiyan abin wato Qurayshawa a wancan lokaci, Abraha da jama'a shi, saboda sabon da Qurayshawa suka yi. Wani sabo suka yi? Ila fihim rihilata shita'i wa sayf. Sabon da suka yi na tafiya zamanin bazara da zamanin sanyi, suna yi abin wato fatauci, su raba riba biyu don hidimar ɗaki. Allah ce to tun da dai hakuna mutunta ɗakin kun girmama shi, fali abu dora hadal bait, to ku bauta ma mahallicin wannan ɗaki mai shi mana, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wanda ya yi musu maganin yunwa, ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, ya ba su aminci daga tsoro. Dama shi kenan babban wadatar duniya ita kenan, aminci daga tsoro, security, kamar yadda malam ya ambata. Sai kuma al-it'amu min al-ju, ya zama ko mutum baya jin yunwa.
Na'am. To malam, bari mu karɓi wani kallai.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malama Jamila daga Ghana, muna marhabin da ke.
Allah ya karɓa malam.
Yawa wa Malama Jamila, bismillah.
Ina da tambaya ne.
Na'am.
Tambaya na shine kamar namiji ne ke da mata biyu. She mai ne ya kwashe kan shi je wurin ta guda. Ina wurin ba da izinin ita mace gudan ba.
Na'am.
Ina so ta wannan tambaya an ke da shi zan tambaya.
Yani ba kwananta ba ne yake kwana a wajenta?
Eh, kwananta ne, ranar da zai zo ya zama kwananta she ya wuce wurin uwar ɗan.
Tai tai.
Tun lokacin kamar ta kwaske sauran uwar gida.
Tai, ba matsala insha Allah, Malama Jamila.
Na da lafiya ne, amma ina ya zuwa da bisa.
Tamam.
Nan zai ce saura guda.
Mun ji tambayar taki. Mun ji tambayar taki, insha Allah za ki ji bayani wajen malamai. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Muna da wani akan layi. Malam Mukhtar daga Libya, ka dawo.
Malam, muna tambaya bisa kan kamar yanzu da kawai ne ke zama wani Libya. Kuma mata mu ne ta yau suna ta zargin mu ke da cewa mu yana harkokin banza da mata. Amma dai masu suna yin da yawan zargin mijin ta kan abin da yake yi ba shi ne yake yi ba. To ni ya ma'anar zaman auren da shi da ita, auren ne akwai kuma an ce aure ba a yin aure zai zargi.
Ita tana zargin shi kan wasu abubuwa.
Eh.
Tai, za ka ji bayani insha Allah, Malam Mukhtar.
Ya Allah, na gode.
Shukran jazilan, barakallahu fik. Tayyib, malamai na za mu ɗan jinkita wannan tambayoyin idan sai mu ɗan rage musu ko da minti 2 ne sai an sa su. Na'am malam.
To kenan wato kamata a ce babban abin da ya kamata a shugaba ya ƙoƙari ya yi wa al'ummar shi maganin yunwa. Umar ɗan Khaddabi, Allah ya ƙara masa da ya jassama wannan abin, ya masa lashi a cikin kwanukan mulkin shi. Ya saba yana yawo cikin dare yana saurarawa, ya wato ya je ƙofa ƙofa, gida gida, ya ji me ake faɗa game da shi, me ke faruwa. Wata rana ya tafi wani gida, ta baya ji wani yaro yana ta kaka ta kuka, ina ta kuka, ina ta kuka. Ya matsa ya sallama, ya ce baiwa Allah, wannan yaro a kula da shi mana. Ta ce a yaye nake Umar dan malam yaye nake, ba san kowa ba. Ya ce yaye? Ta ce eh. Ya ce to da yake yayinsa watan sa nawa? Ta ce watan shi 16. Ya ce a'a, bai isa yayi ba, ki haƙuri ki maida shi nono, bai isa yayi ba. Ta ce in maida shi nono, Umar dan Khaddabi ya hana shi kuɗin da ake badawa na tallafi.
Malam, bari mu ɗan sake karɓar wani sai mu sake dawo. Assalamu alaikum. Malam Ali daga Libya. To layin Malam Ali ya jinki. Na'am malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am Malam Ali.
Ramasi ne.
To waye?
Ramasi.
Malam Badamasi daga ina?
Daga Libya.
To Malam Badamasi, bismillah.
Allah na son ne hukuncin haɗe yawo haka
A Ramadan ko?
A Ramadan ga haɗe yawo eh.
To insha Allah za ka ji bayani.
In Allah darakta, ana so a dinga tura kira ta saboda yanayin lokaci sai ka yanke ba a riga ka tura ba kusan minti ɗaya ba tura.
Ban ji abin da kace ba.
Idan a kira kan ajima ba a tura muku kiran wurin ku kusan minti ɗaya ko da wani abu ma kusan minti 2 ma ka hanta je wurin ku sai ta yanke kafin ku ɗauka.
To ba damuwa Malam Bashir. Muna ba da haƙuri muke gani ko yana ba da kuka yake. To shukran. Na'am malam.
To kenan sai ya zamo wato ta ce ai bana bashi sai ya kai shekara 2 ba kamar yadda ka ce. Umar dan Khaddabi ya sanya ba da kuɗin tallafi da yake wa wato 'ya'ya da aka haifa sai an yaye su, tunda yaye ne sharaɗi sai in yaye shi haka. Umar hankalin shi ya tashi ƙwaran gaske. Ya ce to shi kenan, wato ki yaye shi insha Allah ta'ala zan shige maki gaba a wajen Umar din magani. A ki haƙuri kar ki yaye shi, zan shige maki gaba a wajen Umar din magani ko da a bashi kuɗin tallafin. Gobe in Allah ya kai rai ki tafi can abin wato a majalisun Umar sai in gabatar da ke da kuma sha'anin yaron magani. Gari na wayewa Umar dan Khaddabi ta sahabbai kamar yadda aka yi irin yadda yake ba da kuɗi na tallafi. Ya ce wace aya ce kowane hadisi muka yi amfani da shi ko abokan shawara muka sanya cewa sai yan yaye yaro a ba da kuɗin fansa? Gashi nan dalilin haka ashe mun kashe 'ya'ya da yawa, mun takaita wasu da yawa, mun yi wutar da wasu da yawa sakamakon mun sa sharaɗi. Don haka yanzu sharaɗin ya koma ana haihuwar yaro a ci gaba da bashi kuɗin tallafi na abinci da shayarwa da ɗaukar hidima, wato daga sadda aka haife shi ba sai an wani yayewa ba, tunda ba wata ka'ida ba ce ko wani tsari. Kenan ashe kaga shugabannin baya sun yi ƙoƙari a cikin idan nauyi ya karu ga iyaye, yau nauyi na karuwa an haifa masu ɗa, suna ba da kuɗin tallafin ɗan yau, saboda an sai da rayuwa take. To abu in ya kai al'umma tana jin yunwa tukuna ba waɗansu buƙatu ma na daban, kaga shugabanni ba shakka ya kamata su sake duba abubuwan nan ƙwaran gaske.
Nan shine kake nufi da shugaba kare kasance mai riƙewa?
Kada ya kasance mai riƙewa ƙwarai ko. Kaga Umar dan Khaddabi ya saki, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya saki ƙwaran gaske, saki sosai. Abubakar Allah ya kara musu yadda sun saki matuƙar gaske. Wato
saki a wajen inganta ayyukan ci gaban ƙasa da sauransu.
ba wa Al'umma kuɗin tallafi hatta mutanen da ba sa aikin gwamnati, wanda ba sojoji ba ne ba. A wancan kwanukan sojoji ne kai za ka iya ɗauka su ma'aikata, sai wasu failola na diwanoni na masu aikin hidiman baitul mali ko wani abu kamar wannan. To har wanda ba sa aiki suna da alhaki a baitul mali, sukan kawo koke, akwai wani haƙƙi na musamman da ake yankewa daga ciki a ba su in sun kawo irin wannan koken. Wanda suke gajiyayyu su zo da koken, wanda ma ba gajiyayyun ba su zo da wani koke. Kuma cikin wato abin da yake baitul mali ke da shi a duba a yi musu abin da ya kamata a yi musu gwargwadon hali, abin da bai samu ba a ba su haƙuri a kan shi ko a alƙawarta musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha alƙawaranta ma waɗansu mutane daidai sadda suka zo da buƙata a lokacin babu abin biyan bukatan, ku tafi ga abin da ya samu saura kuma wani lokaci kun sake dawowa. To ya kasance wato al'umma tana ta'allaka ƙwaran gaske da shugabanni a wajen maganar samun mafita ta rayuwa ta yau da gobe. So shugabanni su ƙirƙiri hanyoyi gaskiya na samun al'umma mafita ta rayuwa na yau da gobe.
Ban san kafin mu dawo kan nuktan malam ko malam yana da ƙari akan wannan maganan shugaba ya kasance mai sake hannu.
Eh to, ina ganin Malam Ahmad ya yi bayani gamsasshe game da abin da ya kamata shugaba ya san cewa shi wakili ne, ba wai shugabanci ba gurin jin daɗi ba ne. Kamar yadda muka kawo hadisan da suke bayanin duk mutumin da ya zalunci waɗanda yake shugabanta ko ya hana su hakkinsu, to ya san cewa wato ya tanadar wa kansa wata matsala wadda za ta dame shi ranar tashin alkiyama. Shi ya sanya ma annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisin da ya tabbata sahih Muslim, hadisin Abi Dharr, ya ce wa Abu Dharr, kai Abu Dharr kana da rauni, ina son maka abin da nake so wa kaina, kada ka yadda ka jagoranci ko da mutum biyu ne ka zama kai ne shugabansu, kuma kar ka yadda a baka wakilci ko amanan dukiyar maraya. A wani riwayar yake ce masa wannan shugabanci wato kaskanci ne da nadama ranar tashin alkiyama, sai wanda ya riƙe shi da adalci. Saboda haka wancan hadisi da muka ɗauko na Anas da ya tabbata Bukhari da Muslim, wajen kasance shugaba jagora ne, wajen idan mutane suna wani yanayi shi ma yana cikin wannan yanayi. In yana yanayin yunwa kar a je gidan shugaba a ga ana fatali da abinci. Hadisi ya tabbata annabin Allah sallallahu alaihi wasallam.
To malam, kafin mu je wannan hadisi bari mu sake karɓar wani akan layi.
Na'am.
Ina ganin masu layin nan sai mun ba su haƙuri. Na'am Malam Ali, ahlan wa sahlan. Na'am Malam Ali daga Libya, bismillah.
Ya.
Alhamdulillah, an gode Allah.
Ka yi tambaya kai tsaye.
Ina da tambaya.
Duk da layin Malam Ali yana da matsala.
Da rana da azumi da rana mutum kamar
To ina ganin
ya fito da rana ya ne.
Malam Ali, layin ka yana da matsala sosai, muna fatan za ka sake saboda yana yi yana yankewa, ba za mu ji sa yadda ya kamata ba. Ina za mu ba masu kallo haƙuri saboda mu samu mu ƙarasa wannan maudu'i mai muhimmanci saboda lokaci. Na'am malam.
Tunda muna magana ɓangare ɗaya ne har yanzu, su waɗanda ake shugabanci ba ga nasu hakkin akan shugaba ba.
Ba ka nasu ba. Ina wataƙila ma sai mun yi musu abun nan.
Almuhim a nan wato ya kasance wato waɗanda ake shugabantansu su gamsu da cewa shi shugaba halin da suke ciki shi ma yana cikin halin.
Mm. Mm.
Misali za mu ɗauki shi annabin Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Khandaq.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkansu wato saboda sabagen yunwa da annabin Allah da sahabai, sai da annabin Allah ya ɗaura dutse a cikinsa saboda sabagen yunwa. Duk sahabansa har suka kasa gashi tonon da ake yi da shi ake yi. Wato almuhim dai shugaba ya kasance yana tare da waɗanda yake shugabanci a duk wani halin da suka shiga ciki. A na jin daɗi, na wahala, ya nuna cewa shi ma yana cikin damuwa da halin da suke ciki.
Yani kada zamanto su suna wahala shi yana jin daɗi da sauransu.
Na'am, wato dai iya gwargwado shi ya yi abin da ya kamata, wanda za mu zo cewa wani lokaci.
Duk da idan ma muka duba malam, kullukum ra'in ɗin nan, idan da aka siffanta abun da kiyo, yanzu ka duba makiyayi idan yana kiwon dabbobi ya yake tare-tare da su.
Eh, na'am. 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 Haka ne.
Duk abin da suke buƙata zai je ya yi ƙoƙari ya samu ya ba su, ba zai bar su su faɗa a cikin wani abun haɗari ba.
Gaskiya ne.
Duk da ana nuna min lokaci, ina ganin wannan maudu'in sai mun yi masa juz'i na biyu saboda muhimmancinsa.
Insha
Akwai abubuwa da dama wanda ba a ƙarasa akan shugaba kafin mu zo su wanda ake shugabanta.
Insha Allah.
Ina za mu ɗan tsaya nan sai mu ansa tambayoyi a gurguje na wanda suka turo. Malama Jamila da Ghana take cewa yana ɗayan ɗakin amma kuma ya kwana ɗayan ɗakin matar ba tare da izinin wanda yake wurin ɗakinta ba.
To Malam Ahmad shine mai daidai wa ba shi amsa.
Zamantakewa kenan ko?
Na gaskiya ne.
Na'am malam.
To abin da yake wajibi, Alkur'ani da ya faɗa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida.
Mm. Mm.
Wato idan dai mutum ya ji tsoron ba zai iya yin adalci yadda ya kamata ya adalci ba, to tsaya a mata ɗaya. Gaskiya wato akwai matuƙar muhimmanci ga sha'anin adalci tsakanin wato iyalai da mutum Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi dama ya mallaka fiye da ɗaya.
Mm.
Ya kamata a samu wato mai gida ya saka adalcin nan gaba ƙwaran gaske, ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa wato la imana liman la amanata lahu, wato babu imani ga wanda ba shi da amana. Kuma riƙon iyalan nan guda biyu amana ce. Sannan kuma lallai babban abin buƙata shine magana adalci tsakankaninsu. Adalci kuma gwargwadon abin da yake zahiri za a iya gani har jama'a su iya fassarawa cewa wato wane ya karkata kan wance ko kuma wato wane yana wulaƙanta wance, ta fito fili jama'a su iya gani su sani.
Kamala idan ya kwana a wajenta ya yi laifi ko ko eh amma
Shi ya yi zalunci, ya yi zalunci muhim. Wato rabon kwanan nan abu ne mai matuƙar muhimmanci.
eh na'am.
A raba kwana ya danganta daga yarjejeniyar su. Asalin raba kwana, kwana ɗaya ne, ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can. In an zo an samu wata yarjejeniya da ta haura ɗayan, ko a kwana can a wuni nan, ko a kwana biyu biyu, ko gwargwadon abin da shari'a ta yadda, to a cika wannan tsari da aka amince a kan shi.
Biyu. Tayyib. Allah ya sa malama Jamila ta fahimci wannan amsar.
Allahumma amin.
Sai malam Mukhtar ya ce mace mai zargin mijinta akan wasu abubuwa da take shine yake tambaya auren nasu yake.
Zargi mummunan abu ne.
Mm.
Tunda abu ya zama zargi, wato Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yaghtab ba'dukum ba'dan, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu istanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da.
Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Mm.
Wato Allah ya gargaɗe mu nisanci zargi. Zargi mummunan abu ne, kuma mafi ƙaryar zance shine zargi, tuhuma. Kuma galibin zargi, wato kashi 80 ko 90 cikin 100 na zargi Aikin shaidan ne.
Amma yana akwai matsala auren su akan wannan zargin da
Ba shi da wani matsala, ba shi da wani matsala, zargin ne kawai, kuma ta nisance shi ko ya wahala ita.
Ta yi mu karasa da Malam Ali daga Libya, ko Malam Badamasi ya ce haɗa yawo ga mai Ramadan, ga mai azumi, yana karya azumi ko ba karya?
Babu komai don mutum ya haɗe yawon, sai dai kar ya tattara yawun da niyyan ya tara ya haɗe, amma don yawun ya zo ya haɗe babu wani abu a ciki.
To malamai, jazakumullahu khair, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya samu amfani da abin da muka ji. Sai kuma ranar Alhamis idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, inda za mu zo mu karasa wannan maudu'i mai muhimmanci, shugabanci na gari, inda za mu zo akan kanku kuma wanda ake shugabanta, mu ga haƙƙin da yake a kanku akan shugabanninku, ba kawai mu ji nasu ba mu yi kwance da kayan mu ce ai shi kenan su ne suke da nauyi. Yawa masu kallo da sauraron mu, sai ku tarbe mu ƙarfe 9:30 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11:30 agogon Makkatul Mukarrama, inda za mu zo muku da shirin barka da shan ruwa saboda sadar da zumunci da gaishe gaishen ku zuwa 'yan uwanku da amannan arziki a faɗin duniya gaba ɗaya tare da Umar Alhaji Yusuf. Sannan kuma insha Allah da gobe da izinin Allah za mu fara kawo muku shirin Domin Lafiyar Ka tare da Prof Balarabe Sani Garko, insha Allah daga ranar Talata har zuwa ranar Alhamis a duk daidai ƙarfe 10 na safe kenan da izinin Allah, kai tsaye ƙarfe 12 agogon Makka da izinin Allah za mu kasance tare da Balarabe Sani Garko. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya, da fatan za a sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان.